Ban san shi ba fa.
Yana zuwa.
Kana hajji har yanzu fara ba? Hajji kake har yanzu? Kana hajji ko?
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد
Allah sa ka riƙe.
وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. السلام عليكم يا جماعة.
Wa alaikum salam.
Cewa Allah da ya nuna mana wannan juma'a, wanda juma'a manzon Allah ya kusan tashi daga Madina, ya kusan tashi daga Makka, aka ba shi juma'a, sannan kamun ya koma Madina ma an riga an kafa juma'a da umarninsa sallallahu alaihi wasallam. Tun daga lokacin da har gobe da gobe ake yin juma'a. Allah ya karɓa mana.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri. Allah ya taimake mu, Allah ya kiyaye mu. Allah ya kiyaye mana albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan abubuwa da suka faru na cewa a ɗauki sojoji da 'yan sanda a je gidan mutum da daddare, a buɗe a shiga, a buɗe ɗakuna, a ta taso almajirai, a tada almajiri 160, a tafi da su in ana buga tiyagas, ana buga tiyagas, a tafi da su inda ba a sani ba. Hakika wannan ya nuna tsananin renin Alƙur'ani. Kowa rena Alƙur'ani, Allah zai nuna masa Alƙur'ani ba abin renawa ba.
Insha Allah.
Da farko dai kowane ɗan adam yana da 'yanci a duniya. Na biyu kuma ɗan adam yana da iko ya zauna duk inda yake so a Najeriya, a dokar Najeriya. Na uku kuma ɗan adam in za a shiga gidansa sai an ba shi takarda daga kotu, ana so a shiga gidansa. Amma duk ba a yi wannan ba, ba faɗi laifuka ba, sai aka shiga don cin mutuncin masu Alƙur'ani da ba san darajarsu ba. Insha Allah in ba ku san Allah ba, shi Allah ya san ku. Allah ya kiyaye mu, Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya taimake mu.
Amin.
Allah ya taimaki Alƙur'ani.
Amin. Amin.
Allah ya wulakantar da masu wulakantar da Alƙur'ani.
Amin.
Allah ya girmama masu girmama Alƙur'ani.
Amin.
Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wannan ba zai hana, ba zai sa a fasa karanta Alƙur'ani da ba sa so ba. Wannan Alƙur'ani Allah ne ya aiko da shi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya isar mana dukkanmu. Tun daga ran da aka aiko shi har ranar tashin kiyama sallallahu alaihi wasallam. Kuma kullum gaba gaba yake ci. A zamanin manzon Allah dai sallallahu alaihi wasallam sahabbai ba a samu mahaddatan Alƙur'ani daga Bakara har Nasi mutum goma sha kaza ba. Kuma lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya bai bar Alƙur'ani a ɗaure ba, a'a, daga bayansa ne aka yi ta haddace Ƙur'ani. Abubakar aka soma rubuta Alƙur'ani da umarnin Abubakar ɗin da ba da shawarar Sayyidina Umaru. Da zamanin Sayyidina Usmanu aka rubuta da yawa, aka raba wa garuruka. Ana tafiya, ana tafiya, har aka iso lokacin ɗab'i. Yanzu banda Allah ba wanda ya san iyakan Alƙur'ani da muke da shi a duniya. Saboda haka kullum Ƙur'anin gaba gaba yake ci, ba wani wanda ya isa ya karya shi, duk wanda zai karya shi zai karye ya bar shi ba zai karyu ba. Alƙur'ani. Alhamdulillah, inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Ba za mu fasa karantar da Alƙur'ani ba, ba za mu fasa karatun Alƙur'ani ba, ko almajiran nasara sun yadda ko ba su yarda ba.
To.
Allah ya kiyaye mana ƙasar mu.
Amin.
Allah ya rufa mana asiri. Albarka Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abun mamaki a Najeriya akan yi shugaban ƙasa ya zama musulmi, akan yi shugaban ƙasa ya zama ba musulmi ba. To shugaban ƙasa wanda aka gada ba musulmi ba ne, amma shi ya gina wa almajirai ɗakunan karatu, almajiran Alƙur'ani ɗakunan karatu duk Najeriya. Kuma almajirai ɗin nan ba almajiran boko ba, almajiran boko suna da makarantunsu. Almajirai ɗin nan ba almajiran Izala ba, Izala suna da makarantunsu. A'a, almajirai masu karatun Alƙur'ani wanda ake ganin kuma suna yawo ba su da gata.
Aka musu gata, aka gina musu makarantu. Amma da wancan gwamnati ta wuce, wanda yake tana hannun wanda ba musulmi ba, aka samu wata gwamnati wanda take hannun musulmi, sai aka bar wannan ɗakunan, sai suka zama ɗakunan wurin wuni jakuna, babu abun da ake yi a ciki, ba a yi magana a kansu ba, kuma babu su. Wannan ma bai isa ba, sai a shiga ana kama almajirai, ana zuba a mota, ana kai su wani wuri, wai a mai da su gidajensu. Wannan duk bai isa ba, sai da daddare bayan 12 dare a shiga gidan mutum, a buga tear gas, a buɗe ƙofofin gida na ɗakuna, ana ƙwaƙulo almajiran, sai aka samu 160, aka tafi da su wurin da ba a sani ba. Ko an tambayi shugaban ƙasa, ce shi bai san wannan magana ba. An tambayi gwamnan Kaduna, shi ma ce ai baya nan ma, baya gari. To su waye suka yi wannan? Sai daga baya wajen interview da waɗanda suka yi abun suka ce gwamnonin Arewa guda 19 ne suka yi meeting akan ai haka. Amma ina tsammanin dai ba su yi meeting akan a shiga gidana da daddare a kwaso ‘ya'yana ba. Sun yi meeting da aka ƙin Alƙur'ani, a san yadda za a tunkuɗe karatun Alƙur'ani, amma ba su yi meeting akan a shiga gidana a buga tear gas, a kakkama yarana, a tafi da su wurin da ba a sani ba. Wato wanda ya yi haka ya ci mutuncin musulunci, ya ci mutuncin Alƙur'ani, kuma ga shi ga Allah wanda ya aiko da Alƙur'ani. Allah kiyaye mu, Allah kiyaye wannan ƙasar mu. Abin mamaki, gwamnatin lokacin da take hannun wanda ba musulmi ba, take gina wa almajiran Alƙur'ani ɗakuna, amma kuma ta dawo hannun wanda yake musulmi. Abin da ake yi yanzu, a shiga har cikin gidajen mutane, a ƙwaƙulo yara, to su laifin me suka yi? An ce ba a son bara ne, ba a son bara ko ba a son Ƙur'ani? Ai ba wurin bara aka kama su ba. A kwance da daddare ne aka je aka kama su. Me laifin su? Su masu karatun Ƙur'ani ne. To mu ba za mu ce komai ba, ba za mu aikata komai ba, ga su ga Allah wanda ya aiko da Alƙur'ani. Allahumma salli ala sayyidina
Amin.
Wa ala alihi.
Amin.